إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah madaukake ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, lallai waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, thumma istaqamu, sa'an nan suka daidaita, tatanazzalu alaihim almala'ikatu, mala'iku suna sassaukowa a kansu, Allah ta khafu wala tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati, kuma albishirinku za ku samu gidan aljanna, allati kuntum tu'adun, wacce dama kuka kasance ana muku alkawarinta. Wannan shine sakamakon masoya Allah na farko, sakayyar masoya Allah na farko. Da za a ce maka suwaye masoya Allah waɗanda suke samun irin wannan albishir, za ka iya ganewa, domin amsar a fili take: allazina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Allah ne mahaliccinmu. Kaga ka yarda kai musulmi ne. To amma dan kana musulmi wannan bai tsaya haka ba, domin akwai kalmar summa a gaba, summa staqamu, sa'an nan suka daidaitu akan tafarkin Allah. Saboda haka in ka ce kana musulmi, ka tsaya kan musulunci, ka tsaya akan karantarwan musulunci. Sun ce mu musulmai ne, sun tsaya kuma akan karantarwan Islam, suka yi ta ƙoƙari har ƙarshen rayuwansu ya zo. To wannan shine sakayyar farko da masoya Allah suke fara samu. Allah ka samu dace. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, mujallal na 11, shafin 96, al-Imam Tabari ya ce min ha busharal mala'ika, domin a nan ai kaga Allah bai ce lokacin mutuwa ba ne ko? Shi dai Allah ya ce waɗanda suka faɗi wannan mala'iku suna sassakowa gare su. To a yaushe ne mala'ikun suke sassaukowa har ake maka wannan albishir? Al-Imam Tabari ya ce lokacin mutuwa ne. A nan dai Allah bai faɗa ba, amma dai ya tabbatar mana masoya Allah suna samun albishir, mala'iku suna sassaukowa gare su. Kuma ga abin da mala'iku suke cewa: kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki, albishirinku da gidan aljanna. Sai ya ce to wannan bushiran mala'ika iyahu, mala'iku ne suke zuwa mutum da albishir a yaushe? Inda khuruji nafsihi, a lokacin fitan rai, bi rahmatillah, suna zuwa masa da rahamar Allah. Sai ce wannan kuma ba wai fahimtarsa ba ne, akwai hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kamar ruwi annan nabi sallallahu alaihi wasallam annal mala'ika allati taturuhu inda khuruj nafsi. Wannan la shakka yana da hujja, ko da dai Allah bai ce a lokacin mutuwa ba ne, amma haka ne. Me suke cewa?
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Mala'ikun suna cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne masoyanku a rayuwarku ta duniya. A ya baya mun karanta a suratu Gafir yanda mala'iku suke ma muminai addu'a. Allah ya ce mala'ikun ma waɗanda suke ɗaukan al'arshin Allah. Ashe kaga mala'iku masoyan muminai ne. To suke gaya maka lokacin da za a karɓi ranka, ai lokacin da kake da rai mu ne masoyanku, muke taimako addu'a ku rabu da duniyar nan lafiya. To ce wa fil akhirah, kuma har a lahira wannan soyayyar tana nan. Wannan jibinci tsakaninmu da ku ba iyakansa duniya ba ne, har a lahira muna tare. To ka gani lokacin da ranka zai fita, lokacin da ranka zai fita, duk wani abin da ke duniya ka yi ban kwana da shi, duk son da kake mai sai ka rabu da shi, uba ne, uwa ne, ɗa ne, aboki.
Oh.
To wanda ba a rabuwa da shi ya zo yana kwantar da hankalinka ya ce kar ka damu, ni ina nan da kai. Ai kaga wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Amma a ce babu wanda ya zo, mutanen ka bar su, babu mala'ikun, kai ka san tafiyar ba za ta yi kyau ba. To shi yasa suke cewa kar ku ɗauka duniya ɗaya ne muka taimaka muku, Wa fil akhirah, lahiran ma muna tare da ku. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce mala'ika bai gushewa yana taron mumini kafin a karɓi rai a kwanciyan kabari. Ranar da za ka fito daga kabari ma za ka tarar da mala'ika yana jiranka, yana taranka. Saboda wannan kalma da Allah ya faɗa wa fil akhirah, mala'ika bai barin taimakon mumini, wallahi sai ya shiga aljanna. Har gadan siradi mala'iku na nan addu'a suke wa mumini Allah ya sa ya tsira. Allah ka samu iya tsira. Za su ce wala kun fiha ma tashtahi anfusukum. Kaga nan ma daɗin rarrashi ne, kar ka damu wadan yanzu za ka bar babban gida, babban mota, manyan abokai, abinci mai daɗi, a duk rabu da su. Duk abin da ranka ke so akwai a aljanna. So kaga ana daɗa kwantar da hankalinka. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da rayukan ku ke sha'awa za ku samu a gidan aljanna. Sai su ce walakum fiha ma tad'un, abin da ma kuka ce a kawo za a kawo shi. Saboda kai sa lahira ta fi duniya. Allah ka ba mu ita. Me Allah ya ce a gaba?
نزلا من غفور رحيم.
Allah ya ce wannan wata liyafa ce daga wurin Allah mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai. Wannan albishir ɗin da Imam Tabari yake cewa ana yin sa ne a lokacin fitar rai, babu shakka ita ce bishara bi salamati qabla khurujir ruhi, ita ce bishara mafi girma, domin bisharan ana maka kafin ranka ma ya bar jikinka. Ka san al-Imam Tabari ya ce akwai hadisi, kuma haka ne, akwai hadisi wanda ya zo daga Abu Huraira, wanda Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mu'mina, shi mumini, hina yanzilu bihi al-mautu, a lokacin da mutuwa take sauko masa, wa yu'ayinu ma yu'ayinu, kuma yana ganin abin da yake gani. Ai in kana kusa da mai fitan wanda ransa ya zo fita, wallahi kai ka san akwai abin da yake gani baka gani. In kana kusa da shi zaka sani, saboda gaba ɗaya bai hayyacinsa, bai ma san da kai. Sai idan Allah ya taimaka hankalinsa ya dawo jikinsa. Shi yasa annabi ya ce wa yu'ayinu ma yu'ayinu, lokacin da ya ga abin da ya gani. Kaga dai a ɗakin akwai masu jinya, akwai wasu suna kusa da mamaci, amma wallahi dukkan su ba su ganin mala'ika, amma mala'ikun suna ɗakin su suna gani, shi yana gani. Shi yasa annabi ya ce shi ya ga abin da ya gani, waɗanda ke kusa da shi ba su ganin me yake gani. Ta wannan lokacin da kaga mara lafiya hankalinsa yana fita, daidai wannan gaba ne mala'iku suke mara wannan bayani. Saboda ka an riga an nuna mar rahamar Allah, an buɗe mai kafa na aljanna. Sai manzon Allah ya ce wadda annaha qad kharajat. A wannan lokacin mara lafiyan yayi watsi da ku, ya manta da ku. Shi a fatarsa shine Allah ya karɓi rai din, saboda ni'imar da take ga wannan albishin ɗin da mala'iku suke mara, ni'ima ce mai girma. Saboda haka yana ta fatan a karɓi ran, wallahu yuhibbu liqahu. Sai manzon Allah ya ce shi kuma Allah a saman al'arshi yana son haɗuwansa da wannan mumini, saboda muminin yana son a kai shi ga Allah, shi kuma Allah yana son a kawo marbawa. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2628. Ashe kaga bayanin al-Imam Tabari gaskiya ne, wannan bisharan ana yi wa mumini ne kafin fitar rai. Amma kar mu manta, ita wannan bishara fa tana da sharadi, tana da sharadi. Ai in ka dubi magana da Allah ya fara, innal ladina qalu rabbuna Allah, qalu rabbuna Allah, na biyu fa thumma istaqamu. Wannan sharadi ne. Saboda haka kaga in ka lura imanin mu ba ɗaya ba, istiqamar mu ma ba ɗaya ba ce, wato ƙoƙarin tsayawar mu akan Islam ba ɗaya ba ne. Saboda haka malamai suke cewa bi qadari ma yuhaqqiqu al-abdu salamata minan naqasi wa dhunubi fi hadhihi ad-dunya, gwargwadon yanda ka guji sabon Allah a lokacin kana da rai. Yace ma yusallimu Allahu ashaddal afiq aw shaddal awqati, yani hajatahu ila rabbi. Gwargwadon yanda istiqamar ka take a rayuwarka, gwargwadon sauƙin da zaka samu a lokacin fitar rai. Ashe kaga kenan ba wai sauƙin iri guda ba ne, a'a, Gwargwadon yanda ka bi Allah, baya ga cewar kai musulmi ne, gwargwadon yanda za ka samu sauƙi da kuma rahamar Allah a lokacin mai ranka. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya a littafinsa Kitabur Ruhi, shafin 115, sai ya ba mu shawara. Allah ka samu iya ɗauka. Ya ce wa min anfa'il asbabil munjiya min azabil qabri, idan kana son Allah ya tserar da kai wajen fitar rai ka samu sauƙi, wajen kwanciyar kabari ma haka, sai ce ga shawarar da zan baka: an yaji rajul inda ma yuridu nauma, in ka dawo gida da daddare daidai lokacin da zaka kwanta bacci, ka ware ma Allah wani lokaci. Ya ce lillahi sa'a, ka ware wani lokaci kafin bacci ya ɗauke ka. Me za ka yi? Ka zauna a kan shimfiɗan, yuhasibu nafsahu fiha. Abinda za ka yi, za ka tuna tun da safe da ka bar gida, ina ka shiga, ina ka fita, har ka dawo kan gado a yanzu. Ka yi tunani a kai, inda ka shiga ka fita ɗin nan, me kai mai amfani, me kai mara amfani, me ka faɗa wanda akwai riba, me ka faɗa wanda akwai asara. Sai ce alama khasirahu wa rabihahu fi yawmihi. Kaga da ka gane ribar ka a ranan, za ka gane asarar ka a ranan. Sai ce to kafin bacci ya ɗauke ka, tunda ka riga ka san kurakuranka na wannan rana, a wannan ranan ka shiga inda bai dace a shiga ba, ko ka faɗi abin da bai dace a faɗa ba, ko ka aikata abin da bai dace a aikata ba, tunda ka iya tunawa, sai ce yujaddidu lahu taubatan nasuha. Kafin bacci ya ɗauke ka, zai ka ce to Allah, waɗannan abubuwa da na yi a yau na tuba, Allah na tuba, kuma ka taimaka min kar in sake. Sai ce yaf'alu zalika, yaf'alu haza kulla yawmin. Kar ka ɗauka in ka yau shikenan, gobe ma in ka zo kar ka yadda bacci ya ɗauke ka sai ka yi haka. Sai ce to idan kana haka a kullum, in mata min lailatihi tilka mata ala tauba. Duk daren da Allah ya ɗauki ranka za ka samu kyakkyawan ƙarshe. Je Ibn al-Qayyim Jawziya. Saboda ai abin da ake fata ga bawa shine tuba. Me tuba? Komawa ga Allah. Kaga kana komawa ga Allah duk dare, ba za bacci ba zai ɗauke ka ba sai ka yi tunanin laifukan wannan yini, alkhairin wannan yini. To idan kafin ka tuba ka ce Allah ka, kafin bacci ya ɗauke ka, ka ce Allah ka yafe min. Bayan ka ce Allah ka yafe min, kai ma Allah alkawari za ka iya ƙoƙarinka na ganin ka bar wannan laifi, ka roƙe shi ya taimake ka. To shine Ibn Qayyim ya ce wa in istayqadha istayqadha mustaqbilan lil amali. Idan mutum ya irin wannan hisabi maransa da daddare, idan gari ya waye ya farka, to zai farka ne da shirin sabon aiki, kuma ya san inda ya saba ma Allah a jiya bai manta ba, ya san alkawarin da ya ma Allah a cikin dare. Kaga zai ji kunyar ya sake wannan abin a wannan ranan. Sai ce masaruran bi ta'akhuri ajalihi, in ma ka farka to za ka farka da farin ciki, saboda ka sani Allah ya jinkirta maka ne don ka ƙara wani aiki na ƙwarai. Hasta ya staqbila rabbahu wa yusrika ma fatahu. Ƙoƙarin ka riski abin da ya kubuce maka, ƙoƙarin ka fuskanci ladan da take gabanka, ka gyara abin da ya kamata a gyara. Saboda ka in ka duba bayanin Ibn Qayyim Jawziyya, ai shi ake nufi da hattara, shine at-taqwa. At-taqwa shine ɗaukan matakin kariya. To shine Ibn Qayyim Jawziyya ya ba mu wannan. Kuma ka dubi Suratul Ahqaf daga aya ta 13 zuwa 14, zaka ga nan ma haka nafsul kalam ya zo. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk mutanen da suka ce Allah shine mahaliccinmu, sannan suka samu istiqama, sun tabbata akan kalmar Islam, Allah ya ce babu tsoro gare su kuma ba su da wani bakin ciki. Mai Allah ya ce a ƙarshe? Ula'ika ashabul jannati, waɗannan su ne 'yan aljanna, khalidina fiha, za su dawoma cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce sakayyar aikin su, sakayyar aikin su. Saboda haka wannan yake nuna maka cewar kyan hali yana da tasiri ga mutuwar bawa. Allah ka gyara halayenmu. A dunkule abin da Allah maɗaukake faɗa shine ka yi ƙoƙarin tabbata akan karantarwar manzon Allah. Amma babu shakka ayyukan mutum suna da tasiri, domin cewar Allah a waccan aya da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu sai suka tabbata akan kalmar. Kaga ya faɗi wannan suratul Fussilat. In ka dawo suratul Ahqaf fa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, the same thing. Waɗanda suka ce Allah ne mahaliccinmu kuma suka, domin summa sharaɗi ne. Saboda ka ashe kaga ba wai dan ka ce ni musulmi shine kawai zaka mutu lafiya ba, ba zai yiwu ba. Allah bai faɗi wannan a Qur'ani ba. Wallahi ko kana musulmi sai ka tsaya kan Islam. Idan aikinka bai dace da Islam ba, mutuwarka ba za ta zo da sauƙi ba. Allah ka tsare mu. Saboda ka yi sa a nan Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma ya ce ulaika ashabul jannati khalidina fiha, ba bakin ciki, wato babu tsoro ba bakin ciki. Kaga abu biyu ɗin nan su suke bata duniya su bata lahira, da tsoro da bakin ciki. Duk gwagwarmayar dan adam bai wuce rabuwa da su ba. To Allah ya maka alkawari ba kama nema ba. Kaga wannan ya nuna dole sai mun gyara ayyuka. Kuma akwai hadisai guda biyu waɗanda suke tabbatar da haka ɗin, fassaran da abin da malaman suna suka tabbatar a bisa ga wannan hadisi muna jin su. Hadisin Abu Huraira wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. Hadisi na farko, manzon Allah ya ce almayyitu tahduruhul mala'ikatu. So kaga magana ta fito a fili kamar yadda Imam Tabari ya faɗa, almayyitu tahduruhul mala'ikatu, duk mamaci mala'iku suna halattar jikinsa. To fa idza kana ar-rajulu salihan, kaji yadda manzon Allah ya faɗa, idan mutumin na ƙwarai ne, kaga ba ce in musulmi ne kawai ba, a'a, in na ƙwarai ne, ƙalu ga abin da mala'ikun suke gaya masa, ukhruji ayyatuha an-nafsu tayyiba, ya ke rai mai tsarki ki fito. Kanat fil jasadi tayyibi, rai mai tsarki da ya tabbata a cikin jiki mai tsarki. Ukhruji hamida, ki fito kina mai yabo, wa abshiri, kuma ana miki albishir. Wato idan kin fito zaki yabo ga abin da za a baki, zaki yabo ga abin da za a baki. Kaga tun ranka bai fita ba annabi yake gaya mana kalmomin mala'ika. Mala'ikan zai ce abshiri, albishirinki, bi rauhin, da hutu. Kalmar farko da za a maka albishir da shi shine ka huta. Saboda kai sa wanda ya kyakkyawan ƙarshe shi ya huta. Kalmar da mala'ika ke gaya mar, albishirinka daga yau ka huta, wa raihanin, kuma daga yau babu yunwa. Idan aka ce raihanin ana nufin rizkin, ga hutu ga abinci. Ai in aka samu waɗannan biyu to rayuwa ta yi daɗi. To sai na uku, bi mulaƙati wa rabbin gafiri, ga kuma haɗuwa da Allah, za ki haɗu da Allah gairi gaduban, wanda baya fushi da kai. Idan aka maka albishir lokacin fitar rai, a maka albishir za ka huta, za ka samu abinci, za ka haɗu da Allah baya fushi da kai. Mala'ika zai gaya maka wannan. Shi yasa ake cewa fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fala yazalu yuqalu laha zalika. Manzon Allah ya ce haka za a yi ta gaya ma mamaci, ana gaya masa hatta takhruja, ran sai ya rinka fitowa, saboda ran mumini yana son isa ga Allah. Kamar yadda ka san kana sha'awar tafiya sallah, kana sha'awar azumi, haka in mutuwar ta zo ranka dama ka sabar mishi, da an kira sai ya amsa. Amma in baka sabar mishi ba gudu yake, saboda abin da ka saba shine baka sallah, baka azumi, ba to duk wani abin da zai sa idan an kira ka zuwa ga sallan tunda baka saba ba sai ka ji ranka baya so. Shi yasa mutuwar mumini take zuwa daban da na fasiki. Allah ya tsare mu. Manzon Allah ya ce to har dai idan rai ya fito, thumma yu'raju biha ila sama'i, sai a haura da ran sama. Fa yuftahu laha, a buɗe ma wannan rai ƙofa. Fa yuqalu, zaka ji ana cewa man hadha, waye wannan? Saboda mala'ikun sama ba san ka ba. Fa yaquluna, mala'iku masu ɗaukar rai kuma sun san ka, sai su ce fulan, wane ne? Fa yuqalu, sai a ce a marhaban bin nafsi tayyiba, maraba da zuwan rai mai tsarki.
Kanat fil jasadi tayyibi, wanda ya kasance a jikin jiki mai tsarki. Udkhuli hamida, ki shigo sama kina zaki yaba, wato zaki yaba irin kyautar da za a baki. Wa abshiri, kuma albishirinki, bi rauhin, kin samu hutu, wa raihanin, kin samu abinci, wa rabbin gairi gabani, kuma zaki hadu da Allah baya fushi da ke. Manzo Allah ya ce fala yazalu yuqalu laha zalika. Kaga yadda aka faɗa mata lokacin fitar rai an faɗi irin wannan. Za a shiga sama ta ɗaya an faɗa, sama ta biyu ma haka, sama ta uku, ta huɗu, hatta yuntaha biha ila sama'i allati fiha Allahu azza wa jalla. Manzon Allah ya ce sai an kai wannan ran saman da Allah yake kai, saman da Allah yake kai, in ji manzon Allah. Za a kai rai din saman da Allah yake kai. Kaga sai an kai Allah, sai an kai rai din wato sama ta bakwai, sai an kai shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa duk mumini a mutuwarsa sai ya haɗu da Allah. Duk mumini, kar ka ɗauka sai an tashi a lahira. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 3456, Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 1968. Hadisin yana da tsawo, amma nan ya ba mu ainihin bayanin abin da ake nufi da tatanazzalu alaihimul mala'ika. Ka fahimci abin da ya fi, saboda manzon Allah ya fassara. Hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu kuma, wanda shi ma riwayar Abu Huraira ne, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mayyita yasma'u khafqa ni'alihim. Mamaci yana jin ƙarar takalman waɗanda suka yi jana'izar shi, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza wallaw mudbirina, lokacin da suka juya za su koma gida. To sai manzon Allah ya ce fa in kana mu'minan, idan mumini ne, kanat salatu inda ra'si, sallolin da ya gaba ɗaya lokacin da aka ga binne gawan an bar makabarta, duk sallar da kai sai ta taru a daidai kanka. Sallolin da kai suna nan a daidai kanka. Wa kana saumu an yaminihi, azumin da duk kai sai ya dawo ta daman ka ya tsaya. Wa kanat zakatu an yasarihi, zakkar da ka bayar sai ta zo ta hagunka. To kaga an samu sama da dama da hagu, kanka dama hagu. To sai manzon Allah ya ce wa kana fi'lul khairati, to ayyukan alkhairi da kai a rayuwarka, ayyukan alkhairi suna da yawa. Sai annabi ya ƙirga su min as-sadaqa was salat was sila wal ma'ruf wal ihsan. Duk wani aikin alkhairi da kai, abin da ya shafi sadaka, ya shafi sada zumunci, ya shafi taimaka ma bayin Allah, al-ihsanu ila nasi umuman, kyautata wa mutane da kai, duk wani abu mai kyau da kai za a tattara su. Manzon Allah ya ce inda rijilai su za su zo daidai kafafunka ne. Kaga kenan kusurwa hudunka gaba ɗaya ayyuka masu kyau sun tsare. Fa yu'ta min qibali ra'si, lokacin da mutane suka bar makabarta, mala'iku masu tambaya sun zo, almunkar wan nakiru. Wannan babu shakka sunayensu ya inganta, almunkar da kuma annakir. Akwai hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 391, da Sahihu Targhib, hadisin 3560. Manzon Allah ya ce to idan waɗannan mala'iku suka zo, dama abu biyu suke yi. Shi mala'ika in ya zo kabarinka, da farko tukunma zai zagaye gawar ne ya ganta, gawar ta ƙwarai ce ko ba ta ƙwarai ba ce. To wannan ka gani practical kenan. Kafin ma a maka tambaya za su zagaye gawar tukuna. Shine manzon Allah ya ce fa yu'ta min qibali rasihi, idan mala'ikun suka zagayo ta kai, fataqulu salatu, sai sallolinsa su ce ma qibali madkhalu, in dai ta nan ne babu kafa. Kaga sallolin su za su ba da shaida. Mala'ikun na zuwa ta kai, sallolin za su ce in dai ta kansa ne to ko babu madkhal, babu wurin shiga. Wa yu'ta min an yaminihi, manzon Allah ya ce sai su je ta dama. Fataqulu sabu, to dama azumi ke damansa, azumin zai ce ma qibali madkhalun, a gefe na ma babu wurin shiga. Fa yu'ta an yasarihi, sai a zo ta hagun shi. Fataqulu zakatu, ita kuma zakka za ta ce ma qibali madkhalun, babu mashigi ta gefe na. Wa yu'ta min qibali rijlai, sai a zo ta kafafunsa. Saboda ka dama mutumin kirki ne.
Fataqulu fi'lul khairati, saboda ka ayyukan alkhairi da ya tayi su za su ba da shaida. Ma qibali madkhalun, babu wurin shiga ta gefe na. To an riga an san wannan mutumi ya gama cin rabin jarabawan. Kaga ba a ma tambaye shi ba, wannan ya nuna ba za a taɓa lafiyarsa ba, saboda duk inda aka tafi ayyukan ibada sun mamaye shi. Saboda haka yasa Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sai an tabbata akan kalmar Islam. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mala'iku sai su yi ma mamacin magana, za su ce uqud, zauna. Fa yaqudu, manzo Allah ya ce sai ya tashi ya zauna. Wa tumassalu lahu shamsu, sai Allah ya bashi wani misali ga rana can qaddanat lil ghurubi, kamar za ta buya. Kaga kai da ka binne mamaci kana ganin kabarin a matsayi yake, to amma ga abin da manzon Allah yake faɗa, a kwanciyan kabarin mutumin yana ganin ga rana can kamar za ta faɗi, har kuma jikinsa yana mai nauyi akan ce bai sallar la'asar ba. Saboda haka yasa malamai suke cewa sallar la'asar tana da haɗari ga ɗan adam, rasa ta ba ƙaramin musiba ba ne. Kar ka yadda ka sabar makanka. Don haka za su ce mar ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi kana fikum, shin wannan mutumin da aka aiko muku me zaka ce game da shi? Wa ma tashhadu bihi, wace shaida zaka bayar a kansa? Fa yaqulu, zai ce da uni usalli, kun ga la'asar tayi, ga rana za ta buya, ku bari in na yi sallah zan ba da amsa. Kaga bai ma san ya mutu ba, bai ma san ya mutu ba, domin inda ya san ya mutu ai kaga ya san mala'iku ne, tana yiwa ko kallon sa ma bai ba, saboda tashin hankali. Domin duk mutumin da yake da imani aka ce mai rana ta zo faɗuwa bai yi la'asar ba, wallahi damuwar duniya tana hawa kan shi, saboda ba karamar musiba ba ce gare shi. Manzon Allah ya ce asaran alkhairin ranar gaba ɗaya mutum yake yi, duk wani alkhairin da kai a wannan yinin Allah ya ɓata shi in ka yarda rana ta ɓuya ba ka yi la'asar ba. Duk aikin ƙwarai da kai na wannan ranar wallahi ka yi asara. To saboda haka yana da imani, kaga wannan sai ya nuna cewar yana ƙoƙarin sallah. Saboda haka yasa yake cewa ku bari in yi sallah. Za su ce innaka sataf'al, za ka yi sallar ai. Kaga abin da suka faɗa kuma ka san mala'ika bai ƙarya. Saboda haka yasa aka ce lallai akwai waɗanda suke samun damar sallah a kwanciyan kabari, saboda inda ba a yi mala'iku ba za su ce sataf'alu ba, tunda ya riga ya mutu. Kaga wannan sallah ta duniya dai ta ƙare. Za su ce amma wannan sallar da za ka yi ba irin wancan ba ne wanda ya zama dole, ana tsoron lokaci ya fita. Akhbirna amma nas'aluka anhu, ka ba mu labarin amsar da ka ba mu amsar tambayar da muka yi maka. Wannan ita ce muhimmi a yau, ba sallar ba, saboda ita wannan sallah ta kwanciyar kabari ba ta da lokaci, kana iya yin ta a koda yaushe. Kala sai ya ce wa amma tas'aluni anhu, me kuke min tambaya game da shi? Kaga hankalinsa ya fara dawowa, don ɗazu sun mar tambayan ai sun gaya mar wannan mutumin da aka aiko muku me matsayinsa a gare ka, wace shaida za ka bashi. Da yake lokacin duk yana kiɗime, saboda kiɗimar mutuwa ba ta rabuwa da mutum da wuri, har a kwanciyan kabarin, har zuwan mala'ikun. Daga baya zai gane. Za su sake ce mar akhbirna amma nas'aluka anhu, ka ba mu labarin tambayar da muka yi maka. Zai ce a'a, na fa gaya muku, kun ga rana za ta ɓuya, kuna gani ga rana za ta ɓuya, saboda ku ƙyale ni in yi wannan sallah. Da uni usalli, ku bani in wannan sallah kafin mu ci gaba da wata tambaya. Sai su sake maimaita cewa innaka sataf'al, zaka yi, kar ka damu, walakin akhbirna amma nas'aluka anhu, amma dai yanzu ka ba mu labarin abin da muke ma tambaya kai. Sai sake cewa amma tas'aluni, wace tambaya kuka yi min ne? Za su sake maimaitawa akhbirna ma taqulu fi hadha ar-rajul, ka ba mu labari me kake faɗa game da wannan mutumin allazi kana fikum, wanda ya rayuwa a cikin ku, wa ma tashhadu bihi alaihi, wace shaida zaka bashi? Zai ce Muhammadun.
Sallallahu
Kaga hankali ya dawo, saboda in musulmi hankali ya dawo jikinsa, mutum ɗaya ne za a ma tambaya a kansa, kai ka sani. In dai musulmi ne, ba za a taɓa tambayan ka wani gwamna, shugaban ƙasa, wani a'a babu. Duk duniya waye za a ma tambaya a kai musulmi ya sani Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka yasa hankali da ya dawo jikinsa da aka ce wannan mutum, sai ce Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Suka ce ƙwarai. Ya ce ashhadu annahu Abdullah. Kaga fargaba ya cire. Don haka Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Domin in ba don Allah ya kauda fargaban ba, ba zai iya ba da amsar ba. Ya ce ai ni na shaida cewar bawan Allah ne, wa annahu ja'a bil haqqi min indillah, ya zo da gaskiya daga wurin Allah. Ya ce to ya ma isa, kar ka ci gaba. Mala'ikun za su ce ya isa. Ce mu ala zalika hayi ta, mun riga mun sani wannan abin da ka faɗa a kansa ka rayu, wa ala zalika mita, kuma a kan shi ka mutu, wa ala zalika tub'asu insha Allah, kuma a kansa za a ta da kai a kiyama insha Allah. Kaga kina ya nuna kamar duniya kamar lahira, yanda ka rayu haka zaka mutu, haka zaka tashi a kiyama. Wanda duk ya bi Allah da kyau, to mutuwarsa tana kyau, kuma haka kwanciyan kabarinsa ya kyau, haka ko masa a kiyama. To tun da ya ci jarabawa, summa yuftahu lahu babu min qibalin nar, sai a buɗe mara wata ƙofa, sai a nuna mara wata jahannama. Daga kabarin zai ga jahannama. Fa yuqalu lahu, za a ce unzur ila manzilika, kaga nan? Yace na gani. Ce to ila ma a'adda Allahu laka law asaita, wallahi da ka saba ma Allah, kaga nan? Ce to da nan ne makomarka. Me yasa za a nuna mar? Saboda ya ƙara jin daɗi. Fa yazdadu gibtatan wa surura. Manzon Allah ya ce wannan mutumin zai daɗa murna, saboda me? Ya ga wurin azabar da Allah ya raba shi da ita. Sun mai fitahu lahu babun min qibal janna, sai a buɗe mara wata ƙofa kuma, ita wannan ƙofar tana gefen aljanna. Idan aka buɗe, fa yuqalu lahu, za a ce unzur ila manzilika, to kaga gidanka can. Kaga kenan daga kwanciyan kabari a ranar da aka binne ka, kana ganin mazauninka a gidan aljanna. Za a ce kaga mazauninka ga can, illa dai akwai sauran aiki, saboda kaga sai an tsayuwa kiyama, sai an yi hisabi, sai an hau siradi. Amma dai ganin makomar ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira. Duk wanda ya ga makomansa a gidan aljanna, to rayuwarsa ta yi daɗi. Za a ce wa ila ma a'adda Allahu laka, kaga irin shirin da Allah ya maka. Fa yazdadu gibtatan wa surura, wannan mutumin zai ƙara murna, ya ƙara farin ciki. Shine sai manzon Allah ya karanta aya ta 27 ta suratu Ibrahim: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirati wa yudillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kaga wannan mutumin ƙwarai ne, sai Allah ya datar da shi ya ba da amsa kamar yanda harshensa ya tabbata akan gaskiya, haka kuma Allah yake tabbatar da shi a ranar a kwanciyar kabari. To bayan an gama wannan, mala'ikun za su ce urqud raqadatal arusi, yi kwanciyar ka kwanciya irin ta ango, in ji mala'ikun. Ka kwanta kwanciya irin ta ango, alladhi la yuqidhu illa a'azzu ahlihi ilayhi, babu mai farkar da ango sai mafi girman iyalansa. Haka mala'ikun za su ce, au ahabbu ahlihi ilayhi, ko mutumin da ya fi so a cikin dangi. To kaga wannan shine abin da ke gwada maka cewar a ayyukanmu suna da tasiri wajen samar mana sauƙin rayuwa a lokacin sauƙin mutuwa da sauƙin rayuwa a kwanciyar kabari da kuma rayuwar da za mu samu a kiyama. Don in ka dubi, don annabi da ya gama wannan sai ya bayyana shi kuma kafiri, wanda manzon Allah ke cewa wa in kana kafiran, idan kafiri ne shi kuma sai zama akasin abin da manzon Allah ya faɗa. Lokacin da zai tashi da mala'iku sun zo, annabi ya ce zai tashi fa yaqudu khaifan mar'uba. Shi kafiri idan mala'ikun suka zo mar, lokacin da ake cewa tashi ka zauna, yana tashi a tsore yake, a tsorace yake, a firgice yake, saboda haka ba zai iya ba da amsa ko guda ba. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3561. Abinda hadisan nan guda biyu suke mana ishara da shi, inna tilkal a'mal, waɗancan ayyukan sun ba da kariya, ko ba haka ba? As-salatu, az-zakatu, as-siyam. Sallah ta ba da kariya a kwanciyar kabari, zakka ta ba da kariya a kwanciyar kabari, azumi ya ba da kariya a kwanciyar kabari, halin kirki, abin da ya shafi sadaka da sada zumunci, min asbabin najati min azabil kabri. Waɗannan su ne suke samar da tsira daga azabar kabari da fitinarsa. Saboda ka yasa dole ne mu farka, Mu ƙara aiki, Allah ka samu iya.